Jiya na ji wasu daga ciki suna magana cewa abin da nake faɗawa Sani Yahaya ba gaskiya ba ne. To, ban san abin da ake nufi ba. Abin da ya sa, ai abin da zan faɗa a kansa na san shi, na san shi, ba wai ban san shi ba, na san shi. In ban ce na san sharrinsa da 70. Sallan Juma'a tarihi ba zai mance ba. Tarihi ba zai taɓa mancewa da abin da Sani Yahaya yi a nan garin ba. Ko in ce Izala. Idan na ce Izala, abin da ya bayyana wanda aka yi wa iyayenmu suka sha, mu a yanzu ba za a yi mana mu sha ba, kuma ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba ne. Abin da yake faruwa, sallan Juma'a, sallan Juma'a, idan mutum in zai tafi, in ana bin sa bashi a sallan Juma'a, yana jin tsoron kar a tsare shi, Juma'a ta sauka a kansa, ba maganan nafila ba. To a sallan Idi Sani Yahaya ja ya kashe jama'a. Amince a sallan Idi, sallan sunna, ba Juma'a farilla ba, wannan in ka batta so uku ka bar musulunci. In ka bar sallah uku na Juma'a ka bar musulunci, ka fita da gangan. To yaya ita ce ina jin a kaduha, amma a sallan nafila, sallan Idi, don cimma burinsa ya ja jama'a ya je ya kakkashe su. Ko zai gaya mana ba mu san Allah ba ne, Allah ne ya kashe su. Amma wa sababu, sababi ake amfani da shi. Saboda haka wannan duk abubuwan da Allah yake magana, ai astaghfirullah, ai mun karanta fiqh, mu ba jahilan fiqh ba ne, mun karanta. To yanzu akwai wanda yake musun wannan ta'addan da aka yi na Sani Yahaya ƙarya ne? Ba a yi ba ne? Tarihi zai bari a rubuce, za mu rubuta mu bashi a tarihi, ‘ya'yanmu su ga me aka yi. Abinda mutane suke magana, kwanakin baya na yi magana kaɗan. Sani Yahaya, abin da ya sa bai fi Sa'idu a Hassan Jingir ilimi ba, dan Sa'idu Hassan Jingir malamin fiƙihu ne, wataƙila ya haddace Alƙur'ani, ba da taƙiƙi akan wannan, amma akan ahkam na hukuncinsa na sani malam fiƙihu ne, domin ya yi karatun zaure saboda siyaƙin karatunsa. Wannan kuma Sani Yahaya ko ya yi karatun zauren bai fahimta ba, ko ya yi bai gane ba. Sannan na biyu, abinda nake son in faɗa, shi Sani Yahaya abinda ya sa ya zama gwarzon shekara bayan mutuwan Sama'ila Idris, ya zamo na'ibi, ya zamo shine halifa ta hallafahu. Abu ɗaya ne, rikicin da aka yi a gidan Shehu Abubakar Mahmud Gumi. Wannan rikicin yadda ta buɗu, na faɗa mana a baya, shugaban makaho ne wanda ya zo, ya zo da yara da manya Larabawa sun kai 17 wanda suka fito wajen taron. Sambo Rigacikun, Yakubu Musa Kafancan da sauran wanda group ɗinsu kenan, an kama Sa'idu Alhassan Jingir ne da cin amanan Sama'ila Idris. Wannan shine dalilin da sai Sani Yahaya ya zama halifa, saboda Idan an yi magana a lokacin, rigar da shi Sa'idu Jingir ya sa da hulansa irin sawan waye zan ce Shagari, style ɗin kayan jikinsa na irin tsarin sawan kayan Shagari ne. Duk abin da ya faru daga wa'azi na Port Harcourt, Sambo Rigacikun shi ya tambaye shi a kawo kuɗin, kuɗin me yasa ba a kawowa? Sambo Rigacikun ya ce Sa'idu Jingir shi ya gaya masa, ai yana zuwa in ya dawo Jos kawai zai danna kuɗin ne. Kuma an nuna shi yana zaune, don shi baya cikin group ɗin da yana zaune a zaman masu kamar shaida. Kuma ya ce shi Sambo Rigacikun ya ce wanda yake zuwa yake gaya musu abu kaza ya faru, abu kaza ya faru a Katsina, ya ce Sa'idu Jingir ne shi yake faɗa musu. Wannan dalilin da ya sa aka kama Sa'idu Hassan Jingir da matsayin munafikin Sama'ila Idris shine dalilin da ya sa ba shine ya zamo halifa ba. Dalilin kawar da shi kenan, amma ba dan ya fi ba Sani ya fi Sa'idu Alhassan Jingir ilimi ba. Idan wani ɗan Izala zai sake magana, zan fitar masu da waɗansu abubuwan kuma ya sani. Saboda haka su ja bakinsu su shiru, sun riga sun yi bari tun yau halatta halakallahu min awalihim, tun farko. Duk abin da suka yi yana hannunmu, duk abin da Izala ta yi yana hannunmu. Kuma kana ganin zan kasa faɗa ne bayan ina da evidence? Kana ganin zan kasa faɗa ne? Kana ganin cin mutuncin da suka yi wa iyayenmu, kana ganin mun mance ne? Ai ɗan halak baya mance abin da aka yi na tozaci wa iyayensa. Mutum yana shiga soja don ya rama abin da aka yi ma ubansa. Mu ba mu shiga soja ba, amma iyayenmu sun samu a makaranta. Ba mu tashi a kidahumai ba, saboda haka har yanzu kun mu ba kidahumai ba ne. Saboda ka sani, ka sake yin tambaya wanda za ka yi na ganganci, mayar ma da amsa irin daidai kai. In kana son maka amsan ga yadda take, ka ji zan faɗa ma. In kai man tambaya na ganganci, zan baka amsa na ganganci kuma a cikin gidanku ne, kuma abin da yake rufe ya fito fili ka sani. Saboda haka mutum ya yi daidai a taitayinsa, tarihi zai maimaita kansa. Allah kiyaye. Na'am.